Malam, akwai wanda suke tajridin suna, wanda suke idan aka sa suna da aka dangana shi zuwa ga cikin sunayen Allah Maɗaukakin Sarki, kamar su Abdulwasi misali, Abdullatif, ya yi misali da sunan shi ma Abdulsalam, sai ce sai a yanke kalmar Abdul, sai kawai a dinga kiran shi da Wasi ko Latif. Sai ne ke magana cewa a yaya hukuncin haka yake?
Kuskure ne babba wannan, saboda sifar Allah ce.
Na'am.
To mutum ba zai ɗau sifar Allah ya ɗora wani ba. Ba zai ɗau sifar Allah ya ɗora wani ba. Abubuwan da ɗan adam yake da suna daga waɗannan sifofi na aro ne.
Na'am.
Na aro ne. Kuma nasa na tauyayyu ne.
Na'am.
Na Allah ne cikakku.
Allahu akbar.
Ka ce Allah Latif mai tausasawa, tausasawa ka ta ɗan takaitacciya ce akan ɗan wani abu ko kan wani mutum ɗaya biyu. Amma wataƙila kan shawarar mutane kai ba mai tausasawa ba ne.
Na'am.
Don haka ka ga ba za ka ɗau sifar Allah da take da ma'anar cikakkiya ka ɗora wani ba.
Na'am.
Don haka sai an raɓa wannan abdu ɗin nan.
Na'am.
Wanda suke sakin kalma ɗin kawai kai tsaye ga wani, to wannan sun yi kuskure. Sun ɗau sifar Allah sun ba wani.
Na'am. Na'am.
Wannan babu kyau ko kaɗan. Bal ma ana gudun ya zama an ɗan yi wata tarayya. Don haka abin da ya kamata kawai mutum ya kira shi da Abdul Latif, bawan mai tausasawa.
Na'am.
Abdul Khabir, Abdul Kaza, har zuwa ƙarshe.
Na'am.